Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Baba, ba mu kanin labarai.
To Baballe, da yammacin jiya Juma'a ne Majalisar Dattawan Amurka ta amince da Pete Hegseth a matsayin wadda shugaban Donald Trump ya naɗa shi sakataren tsaron Amurka. Hamas ta shirya ta saki wasu matan Isra'ilawa guda huɗu da ake garkuwa da su a yau Asabar a wata musaya da sakin fursunonin Falasɗinawa a karo na biyu ƙarƙashin shirin tsagaita wuta a Gaza. Kana 'yan tawayen Huti a ƙasar Yaman sun sake tsare ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya guda bakwai, a cewar shugaban na Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Juma'a.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa masana harkokin tsaro a Najeriya sun fara tsokaci kan ayyana Lakurawa a matsayin ƙungiyar ta'addanci.
Zai ba ma jami'an tsaro a daman su bi su da duk wani abin da suke da shi, wanda kuma har ya zama cewa sun murkushe wannan ƙungiyar.
Sannan za ku ji abin da wasu 'yan ƙasashen Afirka ke cewa dangane da wasu matakai da sabon shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka.
To, matakin da shugaban ƙasa Amurka ya ce kamar zai fita cikin hukumar lafiyan nan, gaskiya na Allah, wannan matakin da muna roƙa Allah, muna roƙan shi da ya duba dai ya janye wannan maganan nan.
Bayan nan muna tafa da shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri zai gabatar. Muna kuma tafa da wasu daga cikin sakonnin da ku aiko mana ta hanyar imel. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashin farko na labaran duniya. Da yammacin jiya Juma'a ne Majalisar Dattawan Amurka ta amince da Peter Hegseth a matsayin wadda shugaba Donald Trump ya naɗa sakataren tsaro. Amincewar da ya ɗauki salon siyasa da ƙuri'u 51 akan 50 da akan ƙuri'u 50 na waɗanda ba su amince ba. Kuri'ar mataimakin shugaban ƙasa JD Vance ita ce ta raba gaddama bayan da sanatocin suka yi kankankan da ƙuri'u 50-50. Wannan ne dai karo na biyu a tarihin Amurka da wani mataimakin shugaban ƙasa da ke zama shugaban majalisar dattawa ya kada kuri'a da ta raba gaddama. Kuri'ar ta biyo bayan muhawarar da majalisar dattawan ta tafka a kan cancantar farar hula ya ɗauki babban mukami na ma'aikatar sojin ƙasar domin kula da sojoji. A sauraron amincewarsa a farkon wannan wata, Hegseth ya faɗa wa majalisar cewa zai dawo da lissafi a babbar ma'aikatar sojin ƙasar. Hamas ta shirya ta saki wasu matan Isra'ilawa guda huɗu da take garkuwa da su a yau Asabar a wata musaya da fursunonin Falasɗinawa a karo na biyu ƙarƙashin shirin yin tsagaita wuta a Gaza. Hamas ta ambato sunayen matan a jiya Juma'a da Karina Ariev, Daniela Gilboa, Naama Levy da kuma Liri Albag. Dukkan mata hudun duka sojojin Isra'ila ne da aka sace su daga tungar soji da ke kudancin Isra'ilan a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023, lokacin da Hamas ta kaddamar da hari. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tabbatar da samun jerin sunayen mutanen ta hannun wakilai masu shiga tsakani, kuma zai mai da martani daga baya. Yau da rana ne dai ake sa wato musayar fursunonin za ta fara aiki. A ranar 19 ga watan Janairu, ranar farko na tsagaita wutar, Hamas ta sako matan Isra'ila guda uku a wata musaya da aka sako fursunonin Falasɗinawa 90. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan tawayen Huti ta ƙasar Yaman ta sake tsare ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya guda bakwai, a cewar shugaban hukumar Majalisar Ɗinkin Duniyar a jiya Juma'a, wani yunkurin na 'yan tawaye na baya-bayan nan da ya auna wato ma'aikatan jin kai. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kira da a sake mutanen cikin gaggawa ba tare da wani sharaɗi ba wanda ake tsare da su a ƙasar Yaman, wadda take fama da mafi tsananin buƙatar taimakon jin kai a duniya. Ci gaba da tsare ma'aikatan jin kai ba abu ne da za a lamunta da shi ba, Guterres yana faɗa a wata sanarwa, inda ya ƙara da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya tana nan tana aiki domin ganin an sako mutanen da ake tsare da su. Ƙungiyar Huti mai samun goyon bayan Iran ta tsare ma'aikata da dama daga Majalisar Ɗinkin Duniya da ma wasu ƙungiyoyin jin kai, galibi tun cikin tsakiyar shekarar bara.
To nan ba da jimawa ba Baba zai kawo mana ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu.
Yayin da wasu sassa a Najeriya ke ci gaba da fuskantar matsalar rashin tsaro da ya addabe su shekara da shekaru, wata babbar kotun tarayya Abuja ta ayyana Lakurawa a matsayin ƙungiyar ta'addanci. A hirar da ne da masanin tsaro Wing Commander Musa Salmani mai ritaya, na fara da tambayarsa ko ya yake kallon ayyana Lakurawa a matsayin ƙungiyar ta'addanci, sai ya ce.
To, na farko dai sai na ce wannan al'amari ne wanda daman can ya kamata da tuntuni ma aka yi haka. Wato saboda ita ƙungiyar nan ta daɗe, duk ko da wani manufa ta zo da shi ko kuma ta shigo Najeriya, da wannan manufa ya riga ya canza, dole a ɗauke ta a matsayin abin da take yanzu. Abin da kuma take yanzu shine cewa ƙungiya ce da ke amfani da yanayin ta'addanci wurin takura ma jama'a da ɓata dukiyoyinsu da kuma hallaka rayukansu. Kuma yadda aka bi ɗin ya nuna cewa mun koyi darasi akan abubuwan da suka faru na baya. Domin a baya a wasu ƙungiyoyin kawai zuwa aka yi aka zo aka ce yau mun maida su ƙungiyoyin ta'addanci ba tare da an bi yadda wato doka ta faɗa ba. Yanzu yadda aka je kotu, kotu ita ne ta ayyana, dama ita ne ke da wannan ɗin yin haka ɗin. Wato ya nuna cewa mun koyi haka, mun koyi darasi, kuma tunda dai an yi haka zai ba ma jami'an tsaro a daman su bi su da duk wani abin da suke da shi wanda kuma har ya zama cewa sun murkushe wannan ƙungiya. Saboda haka abu ne mai kyau, kuma muna fatan zai ba masu kansu hukumomin tsaro da kuma ita kanta gwamnati wato dama da kuma wannan ɗin cewa su bi su su gamar da su.
Sojojin Najeriya sun shafa tsawon shekaru 16 suna yaƙi da ƙungiyar Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar. Sannan a shekarun baya-bayan nan an samu ɓullar 'yan bindiga da ke sace mutane da kashe mutane a wasu lokuta ma a arewa maso yammacin ƙasar. Ba ka ganin wannan ayyana wannan ƙungiyar ta Lakurawa zai ƙara wa sojoji aiki da yawa?
To ai ko an ayyana su haka ko ba ayyana su ba, a dama mutane ne waɗanda tuntuni sun nuna cewa ga nasu, ga yadda aƙidansu take, wato ta ta'addanci. Wato ayyana kawai ya ba da dama ne na tunkaransu ko kuma na tunkaransu su da wasu tactics waɗanda su idan ba terrorist ɗin ba ne aka yi, za a iya cewa an tauye haƙƙin bil'adama ko kuma waɗanda ake ganin. Saboda haka daman sojan Najeriya gaskiya ne an riga abubuwan da suke yayi yawa, wato an stretching ɗinsu. Idan ka duba ba kawai arewa maso gabas ba ko kuma arewa maso yamma, har da ma wasu wurare kaman gabas, wato South South da South West da ko ina. Sojan Najeriya kusan ko ina yana nan yana aiki ɗaya, ko kuma a South East ma inda ake maganan su wa'annan usuma da ke 'yan ta'addan na IPOB. So ka ga cewa wannan kawai wani ƙari ne suka samu wanda daman suna da ayyukan nan, amma na tabbata ina da yaƙinin cewa aiki ne da za su iya yi. Kawai abin da suke buƙata shine ƙarin yawan jami'ai da kuma wasu technology waɗanda zai sauwaƙa masu aikinsu da kuma mobility, wato kamar motoci da sauransu waɗanda zai sauwaƙa aikin da suke yi.
To yanzu me ya kamata 'yan Najeriya su yi?
To abubuwa biyu ko uku ya kamata 'yan Najeriya su yi. Na farko, sojan ka da ka mu muka ɗauki sojojin nan aiki saboda kuɗin jama'a ake biyan su, harajin jama'a ake biyan su, duk wani abun da ake biya. To kamar kai ka ɗauka idan ka ɗauki mai gadi a gidanka, me za ka yi? Ina jin za ka bashi kayan aiki, sannan kuma in ka bashi kayan aiki da kuma shi kanshi aikin, za ka dinga waiwaya da bibiya ka ga ya yake ma wannan aikin. Saboda haka na farko su ba ma sojan Najeriya haɗin kai, su ba su goyon baya. Bayan sun yi haka su dinga waiwaye kuma su nemi gwamnatocinsu a kowane mataki na gwamnati su dinga sa ido. Su jama'a su sa ido, su nemi gwamnati ta sa ido a kan cewa wannan aikin da aka ba su ya suke, wannan dukiyar da aka ba su da ya suke amfani da ita, wa'annan makaman da aka ba su da ya suke amfani da su. Kuma wannan saboda ta haka ɗin ne zai zama cewa su kansu sojojin suna da wannan sun ɗauki ƙudurin cewa za su yi wannan aikin, ya sassan cewa jama'a za su Wato abinda Bature ke cewa zai hold them accountable a kowane mataki na tabbatar da cewa sun aikin da aka ba su a kuma yadda ake son su yi wannan aikin.
Wing Kwamanda Musa Salmani mai ritaya kenan a hirar da ne da shi. Nan gaba kaɗan za ku ji abin da wasu 'yan ƙasashen Afirka ke cewa dangane da wasu matakai da sabon shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Wani harin jirgi mara matuki a kan asibiti ɗaya da rage yana aiki a Alfasha a yankin Darfur na ƙasar Sudan ya kashe mutane 30, kana jikata wasu da dama, a cewar wata majiyar kiwon lafiya a yau Asabar. Harin bam da aka kai a asibitin 'yan Saudiya da yammacin jiya Juma'a ya yi sanadiyar lalacewar ginin asibitin inda ake ba da kulawar gaggawa. Majiyar tana faɗa wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP, wadda ta nemi a sakayata domin tsoron ramuwar gayya. Nan take ba iya gano wani ɓangare na rikicin Sudan ne ya kaddamar da wannan harin ba. Tun cikin watan Afrilun shekarar 2023 ne ake gwabza yaki tsakanin sojojin Sudan da sojojin sa kai na RSF, wadda ta yi nasarar ƙwace kusan baki ɗayan yankin Darfur da ke yammacin ƙasar mai faɗin ƙasa. Sojojin RSF sun yi wa El Fasher ƙawanya, babban birnin jihar wato Darfur ta Arewa, tun cikin watan Mayu, amma dai sun gaza ayyana ƙwace birnin, inda wata ƙungiyar 'yan bindiga mai kawance da sojojin ƙasar take ta shakura su a baya. A ƙarshe, a yau Asabar ne shugaban ƙasar Moldova Maia Sandu ya kai ziyara a Kiev domin tattaunawa da takwararsa na Ukraine Volodymyr Zelensky, yayin da ake ƙara samun tankiya a Transnistria, wani yanki na 'yan awari da ke tare da Rasha na Moldova da ke makwabtaka da Ukraine. Yankin mai yawan al'umma da suka kai rabin miliyan yana fuskantar daukewar zafi, ruwan zafi da kuma wutar lantarki tun farkon shekara saboda yankewar yarjejeniyar Kiev da Moscow, wanda ke sa wato yankin na samun wutar lantarki da kuma iskar gas daga ƙasar Rasha.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, to batun aure tsakanin masu jinsi iri ɗaya da kawo ƙarshen ba da shaidar ɗan ƙasa ga jariran da iyayensu ba 'yan ƙasa ba, da kuma tasa ƙeyar bakin haure da kuma fitar da Amurka daga wasu ƙungiyoyi da yarjejeniyoyin na ƙasa da ƙasa suna daga cikin matakan da shugaba Donald Trump ya ɗauka a ranar farko da ya kama aiki a wa'adin mulkinsa na biyu. Shin yaya mutane a Afirka suka ji da haka? Ga abin da wasu ke cewa.
To gaskiya rantsawansa da ababen da ya ce zai ɗauka da fansa, gaskiya abun ya yi kyau. Saboda ka ga maganan yan ludu ɗin nan.
Auren jinsi.
Auren jinsi bai yiwu ba, bai da kyau. Da ya ce shi yanzu ya gana ma aure guda biyu kawai, menan yanayin namiji da mace ne ya gana mai, ba ruwan shi da wani magana auren jinsi. Wannan kasan ko a addinance ma bai kama bai da ma da kyau.
Ya kawo wani sabon doka a can Amerika. Idan mutum ya zo can da matansa ta aihu, ba zai zama 'yan American ba. Ni ma na goyi bayan wannan. Domin abin da sashe na goyi bayan wannan, saboda manyanmu ya zama musu izina su zauna kasansu, su tada wannan kasan, su duba wannan kasan yadda kasan nan za ta tafi. Idan kasan ta yi kyau, to ina tsammani kowa ya ta aihuwa nan ba shaje Turai ba. Idan suka bata kasan nan ne, to lokacin suna gudu suna zuwa can suna cewa su 'yan America ne, su America ne. Amma inda kamar Trump kai faɗin nan, ni ma na goyi bayan maganarsa. Muna fata Allah sa zo muna alkhairi.
Bisa harkar yanayi, ya janye Amurka da ja bisa harkar COP, kuma COP conference ce inda duka duniya take, manyan ƙasashe suke haɗuwa don su ɗauki matakai bisa abin da shahi yanayi, environment, kuma couche d'ozone da sauransu, wanda yau su ne adda manya-manyan kamfanuka wanda ke bata yanayi. Don kenan su ne kamata a ci sun ɗauki matakai domin su rage Aiki da wannan kalanzir da sauransu wanda ke bata yanayi.
To, matakin da hukuma abin ga Amerika, shugaban kasa Amerika ya ce kamar zai fita cikin hukumar lafiyan nan. Gaskiya na Allah, wannan matakin da muna roƙa Allah, muna roƙan shi da ya duba dai ya janye wannan maganan nan. Saboda in ya fita, suka fita cikin wannan halin na, gaskiya mu Afirka al'amarin na ya zama muna babban aiki, saboda mun san suna da kuɗi kuma suna taimako Afirka. Saboda taimakon su kuma na ko menene, Afirka na akwai masu kuɗi, amma taimakon su na talakawa su, mu talakawa da muke cikin Afirka muna da yawa, mun fi masu kuɗi. To shi da ya duba dai ya muna sassauci, ya so a duba a sasanta.
Dalilin bangon shi ya kawo yau gida aka huta, shi ya kawo kuma gida wani abu ma bai fin karfinsu. Iyaye kuma da ba su da shi, yaransu suka bi wannan anya suka ta yau, dalilin wannan iyaye sun samu yadda.